Abubuwa guda biyar da ba a yin su a Najeriya, idan haka kuskura ka yi su fa, to fa kai ne a wahale. Na farko, zuwa taro da wuri idan an gayyace ka. Dinner ne, kowane taro ne aka gayyace ka, je ne ka taya su shara ko kuma ka taya su decoration. Idan ma ka je da wuri, sai dai DJ cika muku kunne da ƙara. Kuma duk zaman da za ku yi ba mai baku abinci sai amarya da ango sun zo. Na biyu, ba a yawo da daddare ana tafiya ana danna waya. Idan har kana ɗaga fa, ka tabbatar cewa ka tanadi kuɗin siyan wata. In gaya muku gaskiya, idan har ka riƙe waya kana tafiya cikin dare, wanne zai karɓe ta ya baka kyautar wata. Na uku, ba a shiga a daidaita sahu ko kuma wani abin hawa ko keke napep ko ma menene, ba a shiga ba tsadance ba. Idan ba haka ba zai baka mamaki, wajen ₦100 zai iya ce maka shi 500 ne kuma a kai yake zuwa. Ko kuma ka je hawa ya ce maka a oga ba zai gagara ba. Zai baka mamaki, za ka sha mamaki. Sai na gaba, mu fa a Najeriya, ko in ce a Kano ma fa, idan mutum yana rashin lafiya fa, ba fa a so fa kai dariya fa. An fi so ka yankwane inda musamman idan kana so a kawo ma kayan dubiya ko kuma a tausaya ma. Kana buɗe baki kai dariya kai wani shewar, za a ce a'a wani ya samu sauƙi, ko kuma an jima a ce tashi kai aiki, ka ce ai ba zan iya ban da lafiya, yaushe gama dariya. To in aka ka da lafiya ka langwaɓe in kana so a kawo ma kayan dubiya ko a tausaya ma, kuma in baka so kai aiki. Da ka buɗe baki kai dariya kai wata shewa, to fa za a ce wani ka samu lafiya. Sai na ƙarshe, a Najeriya 'yan Najeriya suna da son su tafi airport da wurwuri. Mutum zai tashi ƙarfe 3 na yamma amma za ka tsince shi ƙarfe 11 na safe a cikin airport. Ban san me yasa suke zuwa ba, haka 'yan Najeriya suke, ban san dalilin ba ni ma. Sai na ƙarshe, amma ba na ba ku gaya mun.